Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saurara ku a wani sabon darasi na akan jerin darussanmu na CSS. Kuma ina muku barka da sake kasancewa da ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Al-Mubarak TV. Wannan darasi shine darasi na 27. Darasi na 26 da ya gabata mun shi akan CSS insert. A yau kuma insha Allah darasin mu na yau za mu shi akan CSS float property. Kafin mu ci gaba, yan uwa, zan so ku min subscribe, ku danna min alamar kararrawa da kuma like domin samun sababbin darussa da zaran dora. Sai mu je ga darasin namu. Menene float? Float property ana amfani da shi domin arrange ɗin HTML content, wato ka tsara HTML content ɗinka yadda kake so. Kuma shi float yana ba muhimmiyar gudunmawa wajen haɗa site. Idan ma muka zo a cikin darasin da ake haɗa site, za ku ga yadda za mu dinga amfani da shi. To yanzu za mu fara float ɗinmu akan abun nan, akan box. Yanzu za mu kira div, mu zo mu rufe div tag. Div tag ne na HTML, kuma mun gabatar da shi a darasin mu a cikin playlist na HTML. Idan ma a YouTube kake kallon mu a yanzu, insha Allah a sama za ka ga span and tag, span and div and span tag ya fito a sama, sai ka danna shi. Idan kuma bayan za ka kalle shi ba, a ƙarshe za mu ajiye shi a end video, sai ka je ka kalle shi ka ga yadda yake. Yanzu ga div mun kirkira har guda biyu. Za mu zo a cikin mu bashi ID selector, sai mu bashi sunan ID din da muke sha'awa. Kamar za mu iya bashi float, tunda dai float ne za mu yi, mu bashi float 1 ko mu bashi box 1. Bari mu bashi box 1, box 1. Sai mu yi copy ɗin shi gida huɗu, mu ba da space, bari mu yi ƙasa, sai mu zo mu mayar da wannan box 2, box 3, box 4. Sai mu zo mu save, mu zo mu refresh. Kun ga ba box saboda mu style ɗin shi ba. Idan mu zo a cikin style na HTML, gashi nan, za mu iya zuwa a nan mu saka dan space haka, sai mu saka type attribute equal signs double quotation, mu zo a cikin mu rubuta text slash css. Kuma ba idan mun so ba sai mun rubuta ba a cikin external stylish da muke da shi. Idan za mu yi amfani da div da CSS, za mu kira div float ɗinmu na cikin div. Za mu iya kiran div float ko kuma mu saka kawai hash, tun da id selector ne. Idan muka saka hash, sai mu kira box, box 1 shine muke da shi, box 1. Sai mu open and close, sai mu shiga cikin, sai mu saka background color, background color, sai mu bashi, alal misali mu bashi blue, mu saka semicolon. Mu zuwa ƙasa mu bashi border, mu bashi kila alal misali 3 pixels solid red. Sai mu save, mu zo mu refresh. Mu yi kuskure a nan, mu samu mu saka solid daidai, mu save, mu zo mu refresh. Kun ga border kawai ta fito. To me yasa babu background color blue? Saboda border ƙasa da border sama sun haɗe, saboda ba mu da faɗi da tsayi. Yanzu za mu iya zuwa a ƙasa mu bashi height, kamar mu bashi 90 pixels, mu yi save, mu zo mu refresh. Kun ga 90 pixels height, 90 pixels tsakanin nan da nan 90 pixels ne. Za mu iya zuwa a nan bari mu kira width, shi ma muna iya bashi 90 pixels, sai mu save, Mu zo mu refresh. Kun ga nan 90 pixels, nan ma 90 pixels. To, za mu iya zuwa mu yi copy din wannan, mu copy din shi, sai mu paste din shi ɗaya, biyu, uku. Sai mu zo mu mayar da wannan box 4, box 3, box 2, ta yadda HTML zai gane kowane box. Idan muka yi save, muka refresh, kun ga box ɗin mu sun kasance sun fito. To, za mu zo a box 2 mu canza mai color, kamar mu mayar da shi alal misali gray, mu ba shi border yellow. Mu save, mu zo mu refresh. Sai mu zo a wannan shi kuma mu ba shi red, border mu ba shi green, shi kuma wannan mu ba shi black, border mu ba shi purple. Sai mu zo mu save, mu zo mu refresh. Kun ga box ɗin mu guda huɗu sun fito. To, abin da za mu yi a yanzu shine mu san yadda shi kanshi float yake. Shi float property ne wanda yake da layer tashi ta kansa, wato layer shimfiɗa. Idan aka ce layer, ana nufin shimfiɗa bisa shimfiɗa, kamar yadda kaga albasa an shimfiɗa ɓawa saman ɓawa, to haka layer take. Layer yanzu wannan box ɗin guda huɗu da muke da su suna zaune ne akan layer body background. Yanzu idan muka saka float, zai kasance float ya zo da tashi layer, kuma shi float yana zuwa da layer shi a saman body background. Misali, inda za mu zo a box 1 ɗin nan, sai mu kira float, mu saka colon, sai mu bashi right, sai mu saka semicolon, mu zo mu save, mu refresh. Kun ga nan float ɗinmu ya dawo a nan, nan kuma wannan box ta shigo, wannan ta shigo, wannan ta shigo. Yanzu da muna da rubutu, rubutunmu zai iya zuwa sai ya kawo nan, shi sauko ƙasa, shi shigo nan, shi yi nan. To, amma kuma idan muka mayar da float ɗinmu left, wannan box ɗin za ta zo ta kwanta a saman wannan box ɗin mai gray. To, bari ku gani, ga float ɗin right, bari mu mayar da shi left. Yanda mun mayar da shi left, muka zo muka yi save, muka yi refresh, kun gani yanzu ta dawo a nan. Ita layer float tana saman body background layer ne. Yanzu da wannan da wannan duka suna a saman body background layer, da wannan na ƙasa, shi kuma wannan yanzu yana a sama ne. To, ya za a yi mu gane na a sama ne? Yanzu da za mu zo a box 2 ɗin nan, nan da muka samai height 190, bari mu mayar da shi 100 pixels, sai mu yi save, mu mu refresh. Ok, wani ba nan za mu mayar da shi, na manta, a width za mu mayar da shi. Idan ma kun kula ko anan, gashi na ya fito kaɗan, kun gani, kuma border yellow ce, kun ga border shi na yellow. Inda za mu zo a nan shi ma mu mayar da shi 100 pixels, mu save, mu refresh. Kun gani, gashi nan yayo nan, ya shigo nan. Wannan yana a saman shi, da wannan da wannan da wannan dukan suna a kasan body, a saman body background layer ne, shi kuma wannan yana a saman float layer. To, idan muna so mun yi rubutu, mun kawo content ɗin mun ajiye a nan, muna so mu ɗauko wani content mu saka a nan, ya zamu? Sai mu bashi float shi ma kan shi. Idan za mu bashi float, za mu bashi float ne, za mu bashi float, sai mu saka dash, mu saka left, mu saka semicolon, mu zo mu save, sai mu zo mu refresh. Kun ga ya fito shi ma. Wato idan ka saka float, yakan aji ma abu nan. Idan ka sake baya wannan float din, idan ka sake ba wani content float, ba zai ɗauke wannan layer a saman float ba, a zai ɗauko ta sake dawo ya sake ma arrange ɗin shi anan. Yanzu da wannan black ɗin da wannan red ɗin suna a saman body background layer, da kuma wannan blue da gray ɗin suna a saman float layer.
Idan muka mayar da wannan kuma float right, zai koma a wancan ɓangare. Sai mu save, mu zo mu refresh. Kun ga ta dawo nan. To yanzu ba shi za mu bari, mu mayar da shi left. Mu zo mu save, mu refresh. To yanzu muna so mu jeranta su gaba ɗayan su a nan. Abinda za mu yi kawai, za mu yi copy ɗin wannan float left ɗin gaba ɗayan shi. Idan muka copy, sai mu zo mu ba kowanne daga cikinsu. Sai mu save, mu zo mu refresh. Kun ga mun jera su. Kun ga wannan ya fi su komai, saboda shi ne muka ƙara ma 100 a ko'ina. Bari mu mayar da shi 90. Sai mu save, mu zo mu refresh. Kun ga kuma daidai girman su. To yanzu kuma bayan mun ba content ɗin mu float float, mun sake yanzu alal misali wannan mun ba shi float ba, muka yi save, da mun zo mun refresh ba za mu gan shi ba. Wannan zai dawo a ƙasan nan, kun gani. Kuma muna so shi fito waje, kuma ba mu so mu aje shi a nan, so muke sauka a nan ko a dai ina ne. To abin da za mu yi, za mu yi amfani da clear property. Clear, sai mu saka colon, mu saka left, mu saka semicolon, mu zo mu save, mu zo mu yi refresh. Kun ga fito. Wato abun da yake clear, wannan body background layer da yake a ƙasan float layer, ai muna clear din shi, shi fito waje daga ciki. Ai clearing din shi, layer ta body background ta wannan content din namu, sai ya fito waje. Idan rubutu ne, idan hoto ne, idan box ne, kun ga fito waje, an yi clear din shi. Yanzu aka kasance nan float layer ne, nan kuma body layer. To a float muna da float left, right da kuma float none. Yanzu misali wannan mu bashi float none, wato kada ya muna float kenan, shine float none. Sai mu yi refresh. Kun ga ya tashi daga nan, shi kuma ya koma shiga a ciki. Yanzu shi wannan yana a saman body background layer amma kuma a waje, shi kuma yana a saman float layer, wannan float layer, shi kuma wancan yana a cikin body background layer amma kuma a ciki. Shi ma sai mun bashi clear. Idan muna so ya kasance ya fito waje, kawai za mu clear, sai mu saka colon, mu bashi clear left, mu saka semicolon, mu zo mu yi refresh. Ga fito. To wannan shine ake amfani da float. Yanzu za mu je mu yi amfani da rubutu mu ga yadda float yake aiki. Sai mu yi save, mu zo mu yi refresh. To yanzu a rubutu, alal misali yanzu muna da paragraph, sai mu zo mu rufe paragraph ɗinmu. To yanzu bari mu yi copy ɗin rubutu kamar wannan, sai mu yi copy ɗin shi. Idan muka yi copy ɗin shi, sai mu zo a nan mu yi paste ɗin shi, mu yi paste ɗin shi. To yanzu idan muka yi save, muka yi refresh, kun ga rubutun mutu. Amma bari mu ƙara paste ɗin shi domin shi ƙara yawa. Sai mu yi save, zo mu refresh. Kun ga rubutun mu. To yanzu wannan rubutun ƙila ba mu so ya kawo hannun. To yanzu za mu iya zuwa a nan mu ba shi div class selector equal signs double quotation, mu ba shi p, wato paragraph. To bari mu zo a cikin CSS, sai mu kira ha dot p, sai mu open and curly brace, sai mu zo mu bashi girman rubutun. Kamar yanzu misali mu bashi width, bari mu bashi 100 Pixels. Mu save, sai mu zo mu refresh. Kun ga 100 pixels kuma ya yi kaɗan. Girman rubutun, kamar yanzu mu bashi width, sai mu bashi 900 pixels. Mu save, sai mu zo mu refresh. Kun ga 900 pixels. Sai mu je mu saka mai text align, text align colon, mu bashi justify. Mu save, mu refresh. Kun ga ya kasance justify. To yanzu wannan shine justify. To yanzu da za mu zo mu yi copy din wannan rubutun na p, sai mu yi copy din shi, sai mu zo a ƙasan nan mu zo mu yi paste din shi, sai mu canza mai daga P2 zuwa P1. Sai mu zo mu yi save, mu yi refresh. Kun ga shi kuma yadda ya fito ba kimtsa kamar wannan, saboda yana P1 ne ba P2 ba. To yanzu sai mu zo a CSS mu kira P2 dot P1, sai mu open and close, sai mu zo mu bashi shi ma. To abun da ke so ku gane, yanzu mu ba wannan width. Idan muka zo muka bashi shi wannan P wani kawai, ba P1 ba, P, sai mu bashi float. Idan muka bashi float, sai mu bashi left, al misali float left, mu saka semicolon, mu save, sai mu zo mu refresh. Da mu refresh, rubutun mu zai fara daga nan ne har shi sauko ƙasa. Kun gani, programming kaza kaza kaza. To kun ga yadda yake. To yanzu za mu iya bashi margin idan aka muke so rubutun mu, amma kuma muna so space a nan. Sai mu kira margin right, mu saka colon, sai mu bashi iya adadin margin da muke so, kamar 10 pixels. Mu saka semicolon, mu save, mu zo mu refresh. Da mu refresh anan za mu dan samu space saboda mun bashi margin. Sai iya adadin margin da muke so za mu iya bashi. Sai mu cire margin din, mu save, mu zo mu refresh. Kun ga ya haɗe. To yanzu za mu iya bashi background color. Inda za mu bashi background color, mu saka color, sai mu bashi alal misali gray, ko bari mu bashi Bollywood. Ok, ai ban kula ba. Sai mu cut ɗin shi, mu saka shi a nan, mu paste, mu saka semicolon, mu save, mu zo mu refresh. Kun ga background color ɗin shi kuma wannan ya fara daga nan ne. To yanzu da za mu saka wannan mu mai da shi float right, mu zo mu save, mu refresh. Kun ga ya dawo. Shi kuma wannan ya fara daga nan ne ya shigo ya sauko ƙasa. Wannan yana a saman body background layer, wannan kuma yana a saman float layer. To yanzu za mu iya so zuwa idan muna so, kamar yanzu yana a float left, mun yi save, muka zo muka yi refresh. Muna so rubutun mu kada shi fara daga nan, muna so shi fara daga nan ne, ko kuma muna so shi ma shi kanshi ya dawo nan, za mu iya ba shi float shi ma kan shi ma nan. Mu zo anan mu ba shi float right, suka semicolon, mu mu save, mu yi refresh. Kun ga float right. To amma aka ya zo a cika nan, abin da ya sa muka bashi float right kuma ya zo cika nan saboda ba mu rage shi ba. Inda za mu zo mu bashi width, mu bashi 900 pixels, Zo mu saka semicolon, mu save, mu zo mu refresh. Kun ga ya dawo ɓangaren daman a nan yake. To yanzu kuma ba shi muke so ba, kila bari mu cire duka wayannan. Kila abun da muke so, muna so rubutun mu kawai shi fara ne daga nan ne kawai. Za mu zo mu bashi wannan p1, sai mu bashi clear left, sai mu saka semicolon, mu save, mu zo mu refresh. Kun gani, yanzu ko da mun rage rubutun mu width, mun bashi width ɗin da duka muke buƙata, misali and 80 pixels, kai save, muka zo muka refresh, kun gani shi ma ya dawo a nan. Ta haka ne ake amfani da float a CSS. Kuma muna da clear left, clear right, muna da clear none, duka za mu yi amfani da su insha Allah wajen haɗa website. A nan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wa'annan darussa namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, a huta lafiya.